Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Yayin da aka naɗa sabon jagoran addini a Iran, ɓangarorin da ke rikici da juna na ci gaba da kaiwa juna hare-hare. Rikicin Gabas ta Tsakiya ya haddasa tashin farashin kayan abinci a sassan duniya. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon ambaliyar ruwa a Kenya ya zarta 40. Tuma da yanzu ga labarin kamar yadda suke. To a yau Litinin an ci gaba da gwazab tsakanin Amurka da Isra'ila a gefe ɗaya, sai kuma Iran. Yaƙin da ya samo asali tun ranar 28 ga watan jiya tare da haddasa asarar rayukan mutane da dama da kuma lalata dukiyoyi masu tarin yawa. To domin jin halin da ake ciki kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal wanda ke bin diddigin lamuran da ke faruwa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Abdulkarim, kowane hali ake ciki yanzu haka?
To tabbas a yau Litinin ma ɓangarorin biyu sun ci gaba da musayar harare da kuma yin amfani da gan makamai, wato muggan makamai akan junansu. Inda Isra'ila ta yi kirarin cewa makamai da jiragen yaƙinta sun kai hare-hare kan birnin Tehran da Isfahan da kuma wasu sassa na ƙasar ta Iran. Kazalika akwai wasu makamai da aka bayyana cewa ko dai Amurka ce ta cilla su ko kuma Isra'ila, waɗanda suka fada a kan sansanonin ƙungiyar Hashd al-Sha'abi da ke marawa Iran baya amma daga cikin ƙasar Iraki.
Haka.
Yayin da Isra'ilar take wata ta kai wasu harare da dama a birnin Beirut da nufin lalata maɓoya da kuma shi jagororin ƙungiyar Hezbollah da fakewa a birnin na wato na ƙasar Lebanon.
To tun daga farkon wannan rikici, bisa ga al'ada Iran din tana kai farmaki kan muradan Amurka da na Isra'ila a matsayin martani. Ko me ya faru a yau?
To a yau din ma wato ita su mahukuntan Isra'ila sun tabbatar da cewa an samu asarar rayuka ta mutum akalla mutum ɗaya da kuma raunata wasu da dama, waɗanda aka bayyana cewa hakan ya faru ne a birnin Tel Aviv sakamakon faɗawar makamin da ake jin cewa Iran ce ta harba shi. Haka zalika an tabbatar da cewa an ji fashewar abubuwa da dama akalla guda 10 a birnin na Tel Aviv a wannan Litinin. Kazalika Iran ta ce za ta ci gaba da harba makamin masu linzami da kuma ƙananan jiragen da take haifa masu sarrafa kansu zuwa ƙasashen Larabawan yankin Gulf da ke tattare da sansanonin ƙasar Amurka. Wasu daga cikin irin waɗannan jirage wato da kuma makamai sun fada a kan cibiyoyin haƙowa tare da tacin man fetur da ke ƙasar Bahrain, lamarin da ya sa mahukunta suka shelanta cewa ƙasar ta shiga cikin yanayi na matsi dangane da adadin man take iya fitarwa zuwa kasuwar duniya daga yau. Kafin ƙasar ta Bahrain, tuni ƙasar wato Qatar da kuma Kuwaiti suka yi irin wannan ikirarin cewa sa cikin yanayi na iya gaza wadatar da duniyar man da ake buƙata. Haka zalika wannan na zuwa ne daidai lokacin da Amurka ta fitar da sanarwar cewa tana kira ga ilahirin 'yan asalin ƙasar ta da ke zaune a yankin kudancin ƙasar Turkiya musamman da kuma ma'aikatan ofishin jakadancin ita ƙasar ta Amurka da ke birnin Adana a kudancin Turkiya da su fice daga can saboda dalilai na tsaro.
To da yake muna makon farko, ko akwai wani sabon gargaɗi daga Amurka ko Isra'ila ko ma dai ƙungiyar tsaro ta NATO kan halin da ake ciki?
To sakataren tsaron Amurka Marco Rubio a ɗazu ya gana da manema labarai inda ya yi zargin cewa ai Iran na ƙoƙarin jefa duniya ne a cikin matsala ta hanyar haka din ne ta yi amfani da dama domin kai hare-hare irin na makan uwa da wabi akan ƙasashe makota.
Haka.
Rubio ya ce da gangan Iran take kaiwa ƙasashe makotanta hari da nufin ko dai lalata cibiyoyin da ake amfani da su domin samun man fetur ko kuma kashe fararen hula. Yayin da Emmanuel Macron, shugaban Faransa, wanda ke ziyara yau Litinin a ƙasar Cyprus, ya gargaɗin cewa duk wani hari da ake kaiwa kan Cyprus a nan gaba, idan an kuskura an kai hari, to za su kalli hakan a matsayin hari akan ƙungiyar Tarayyar Turai baki ɗaya.
To a ƙarshe wani ƙalubale ne ke gaban Amurka da Isra'ila, shin wato yadda za su kakkaɓo ilahirin makamai masu linzami da Iran ke harbawa kafin su cimma?
To wata mafita da ake nema a nan, watakila hakan ya sa shi wato shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai taimaka domin taimaka a kawo ƙarshen yadda Iran ɗin take samun nasarar kai hari da irin waɗannan makamai. Za a iya tunawa a ce watakila karon farko da aka fara ganin irin waɗannan makamai na ƙasar Iran a duniya shine lokacin da yaƙi tsananta tsakanin Ukraine da kuma Rasha.
da Rasha
Kuma an tabbatar da cewa irin wannan makamin na Shahid shine Iran ke amfani da shi ko kuma Rasha take amfani da shi akan Ukraine. Saboda haka shekaru 2, 3 kana kakkaɓe irin waɗannan makamai, ya yarda kamata a yarda cewa lalle Zelensky zai iya taimaka saboda yana da ƙwarewa.
Ƙwarewa ƙwarai da gaske,
Ya ce ya samu goron gayyata daga ƙasashe 11 ciki har da Amurka ya zo ya taimaka a murƙushe wannan yaƙin na Iran.
To muna godiya Abdulkarim Ibrahim Shikal.
Bayan zama tsakanin jigajigai a fannin addini da na siyasa da dukkanin ɓangarorin tafiyarwa na Iran, masu ruwa da tsaki na ƙasar sun amince da naɗin Mustapha Khamenei a matsayin sabon jagoran addini na ƙasar don maye gurbin mahaifinsa, wanda harin Amurka da Isra'ila ya kashe cikin makon jiya. Zainab Ibrahim na ɗauki da ci gaban labarin.
Mujtaba Khamenei, masanin addinin Islama da aka haifa a ranar 8 ga watan Oktoban 1969, shekaru kaɗan gabanin kafuwar gwamnatin juyin juya hali ta Iran, ya taso a gidan malamai kuma yana daga cikin 'ya'yan Khamenei mafiya kusanci da shi. Duk da kasancewarsa ba mai riƙe da wani mukami ba, amma yana da matuƙar tasiri a tafiyar da gwamnatin ƙasar, kasancewarsu babban hadimi kuma mai bayar da shawara ga Ayatollahi Ali Khamenei. Mujtaba Khamenei mai shekaru 57, haifaffen yankin Mashhad na Iran. A shekarar 2004 ne ya auri mai ɗakinsa Zara Haddad Adel, inda bayanai ke cewa yana da yara, ko da yake Muhammad Baga Khamenei aka fi sani a cikin yaran. Mujtaba na da alaƙa mai kyau da dakarun juyin juya hali na Iran, kuma an ga yadda ya gwabza a yaƙin da ƙasar ta yi da Iraq a shekarun 1980 zuwa 1988 lokacin yana matashi. Tun kafin rasuwar mahaifinsa ana masa kallon wanda zai iya riƙe kujerar jagoran addini saboda ra'ayinsa na 'yan mazan jiya da kuma yadda yake bin sahun mahaifinsa a batutuwa da dama.
Mahukunta a Bangladesh sun sanar da rufe jami'o'i a wani yunkuri na rage yawan man fetur ɗin da ake amfani da shi yayin da ƙasar ke cikin munin hali na ƙarancin man fetur. Dukkanin jami'o'in gwamnati da masu zaman kansu za su kasance a rufe yau Litinin har zuwa bayan sallah a wani abu mai kama da sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren man fetur da kuma wutar lantarki. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rahotanni daga sassan Najeriya sun ce an samu hauhawar farashin man fetur a sakamakon ƙarin da kamfanoni suka yi saboda abin da suka kira yaƙin Iran da ya ɗaga farashin man a kasuwar duniya. Bayanai sun ce tuni wannan matsala ta fara shafar kayan masarufi. Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki, ya yi mana tsokaci a kai.
Man fetur ɗin wasu wajaje da kafin wannan yaƙi na Iran da Amurka ana samun shi wani waje 900, wani 800 ma da wani abu. Yanzu kuma an fara samun shi ana nan arewacin Najeriya, akasari musamman tsakiyar Najeriya, Abuja da Plateau da sauransu, ana siyarwa kamar naira 1,000 ne da naira 100. Kaga hawa hawan ya haura sosai, zai kai kamar 20 zuwa 30 a cikin 100. To wannan ya zamanto wani abu wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya, ya shafi kuma sufuri. Duk abin da ake a sufuri yanzu ya tashi la'akari da wannan farashin da ake ƙara na man fetur. Wannan matsalar na shafar talaka saboda shi talaka kullum hannu baka hannu ƙarya ne. Talaka wanda abin da zai samu ya dogara ga ɗan wayannan abubuwa da ake tattalinsa, to zai zamanto shi ƙarfin ya saya wani abu kullum ana daɗa cinye wannan ƙarfin ne. Misali inda zai je naira 300 an mai da shi naira da shi 500. A shi talaka kuwa 200 ɗin nan, bambancin 200 ya kai ya sayi magi ya dafa abinci a gidansa ko siga ya sha kunu da shi.
Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya. To kamar yadda kuka ji, matatar man Dangote a Najeriya ta sanar da ƙarin farashin man fetur zuwa naira 1,175, abin da ake alakanta shi kai tsaye da rikicin Gabas ta Tsakiya. Wannan shiri karo na uku da matatar ke yin ƙarin farashin man fetur cikin kwanaki 7 kacal. A Najeriya, rikicin cikin gida da ya addabi babbar jam'iyyar adawa ta PDP ya ɗauki sabon salo, inda a yau ɗin nan kotun ɗaukaka ƙara ta soke babban taron jam'iyyar da aka yi a Ibadan tare da cin tarar ɓangaren Tanimu Turaki. Yayin da wannan hukunci ya girgiza ginshikin jam'iyyar, masu fashin baki irin su Malam Ahmad Tijjani Lawal na ganin mambobin PDP ne silar halin da jam'iyyar take ciki a yanzu.
Ita jam'iyyar PDP ba ma girmanta a Najeriya za ka duba ba. 'Yan shekarun baya kaɗan babu wata jam'iyya mai girma a Afirka kamar ta. Abin da yake faruwa shine wasu daga cikin 'yan jam'iyyar, ganin jam'iyyar tana da ƙarfi, sai suke ganin ko wani mukami kake nema a ƙasa, in dai ta tsaye da kai to ka ci kawai. Wannan ya janyo aka samu matsala, 'yan kakarin siyasa waɗanda 'yan kayi nayi suka shigo ciki suka makare makogaren ita jam'iyyar. To na farko 'yan jam'iyyar PDP ne suka kashe ta na farko. Na biyu, ko da gwamnati ta shigo, eh dama duk gwamnatoci a ko'ina a duniya suna shiga cikin jam'iyyu na adawa su janyo waɗanda suke masu raunin imani su dinga musu. Amma idan Bata samu ƙofa ba. Ai Hausawa sun ce sai bango ya tsage sannan kadangare yake samun wurin da zai shiga.
Malam Ahmad Tijjani Lawal, mai bashin baki a Najeriya. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda aka jiyo ƙarar harbe-harbe da bashewar wasu abubuwa a cikin daren jiya Litinin a garin Tawa da ke kudu maso yammacin Nijar.